Gidan Sarauta Season 6 Episode 1. Shin a yanzu dai haka wato me gaskiyar batu game da wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta wato Season 6? A cikin wannan bidiyo muna ɗauke da wato gaskiyar batu da kuma gaskiyar al'amari game da wannan ƙayataccen shiri, duba da ganin cewa wato har ka yanzu fa a dawo haska shi ba. Saboda haka wato a cikin wannan bidiyo muna ƙunshe da komai a yadda za mu wato bayyana muku ranar da za a dawo haska ƙayataccen shirin nan mai dogon zango mai taken suna Gidan Sarauta ɗin, duba da ganin cewa wato an riga da an haska season 1 har zuwa kan wato season 5, kuma yes, mun yaba sosai da sosai, domin fa daga season 1 har zuwa kan wannan season 5 ɗin fa yayi kyau. So muna sa ran wato a yanzu haka kuma season 6 ma ya fi gaba ɗaya sauran season ɗin da aka yi a baya kyau. Sannan kuma wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta, in ba ku manta ba, wato ana kawo shi ne da kamfanin Mai Shadda Global Resources, wanda mun san da cewa fina-finan wato kamfanin Mai Shadda suna matuƙar kyau sosai da sosai, duba da ganin wato yanayin yadda masoya suke matuƙar yabawa da su. A cikin dai wannan bidiyo, kamar yadda muka faɗi, muna ɗauke da wato cikakkun bayanai akan ranar da za a dawo haska Gidan Sarauta ɗin season 6. Sai dai kuma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan, za mu so da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, kar da ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana, sannan kuma hakan yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Gidan Sarauta da a Sultan na Yamama ya ci alwashi, sannan kuma Prince Bello ya yi maganin wato Sultan na Yamama. Daidai Sultan na Yamama shine wanda ya fara wato kuntatawa Prince Bello ransa, ta fara ganin cewa a daidai lokacin da wato Sarki Suleiman ya tilasta Prince Bello kan cewa sai ya saki Bintu, sanadiyar wato Bintu ta kawo rudani da kuma hargitsi a wannan gida na sarauta, wato a masarautar Gusa. Wannan shi dalilin da ya sa wato mahaifiyar Prince Bello ma karan kanta haushin wato Prince Bello take ji, sannan shi karan kansa wato sarki shi ma fa haushinsa yake ji, domin sarki kamar mahaifi ne a wajensa, duba da ganin cewa shi ne wato kanin mahaifinsu wanda ya rasu, wato wanda aka kashe a baya. Lalle babu shakka har kawo dai yanzu Sarki Suleiman yana zargin cewa da sa hannun Sarki Abdulaziz aka kashe mai wansa. To wannan shi dalilin da yasa baya so ya haɗa zuri'a da wato Sarkin Yamama. Duk da dai a yanzu haka wato sun riga da sun kulla mai makirci, kuma an ɗaura wannan aure na Fa'iza da kuma Sultan na Yamama. Sarki ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ya hana, amma fa ina, tunda suka ga cewa ya riga da ya hana, sai daga ƙarshe suka bullo mai da wani makirci, suka sa mai wato guba a cikin goron da zai ci a daidai lokacin da wato za a gudanar da taro sakankanin sarakuna da kuma wato gwamna. Wannan shi dalilin da yasa suka samu dama, kuma sun yi amfani da Tafida ne, wanda Tafida ya kasance a jikin wato sarki yake. So wannan shi dalilin da yasa ma suka samu dama sosai da sosai tun daga wato wannan ofis da suka zauna taro. Tun daga lokacin ne aka ga mai martaba wato ya fara samun matsala, kuma tun daga lokacin ne aka ce a kai shi asibiti. Sai dai lokacin da aka kai shi asibiti fa, likitoci sun tabbatar da cewa ba su ga komai ba, sai dai a kwantar da shi a gida. Kuma tun daga nan baya iya cin abinci da kansa, wato komai sai dai a yi mai fitsari a kwance, sannan kuma komai zai yi har da cin abinci sai dai a kwance, sannan kuma sai dai a sa mai ta wannan wato roban da aka sa mai a ta hanci da kuma ta baki. Lallai babu shakka sarki ya sha wahala, sun ba shi wahala sosai da sosai. Amma daidai lokacin da wato 'yan sanda suke bincike suna so su gano wanda ya aikata wannan abu, amma fa ina, sarki wato Suleiman cewa yayi su dakata da wannan bincike kawai, ya riga da ya yafewa wanda ya mai wannan abu. Amma fa 'yan sanda suka ce alhakinsu ne, saboda haka bai kamata su dakata ba. Shi ma Mu'azzam wato ya sa baki kan cewa ya kamata wato sarki ya bar su su yi aikin su domin a gano wato gaskiyar al'amari akan wanda ya aikata wannan mummunar zunubi. Kuma daga ƙarshe yes, sun fara wato ganowa. Kuma daga ƙarshe duk da dai wato Tafi da ya so ya zille, amma ina, 'yan sanda sun fi sa basira, sai da suka binciki gaba ɗaya wato kiran da ya kama a wayansa, wato sai da suka haɗa kai da kamfanin MTN, ko kuma in ce kamfanin layukan da wato shi Tafida yake amfani da su, sannan suka gane cewa yayi waya da mutane da dama, suka gane cewa yayi waya da wani wato babban yaron Sultan na Yamama. Tun daga nan ne suka fahimci cewa fa akwai wani alaƙa tsakankanin shi Tafida da kuma wato mutanen Yamama, shi mutumin da yake a Gusa Kuma dama already an san da cewa akwai gaba mai tsanani tsakankanin masarautar Gusa da kuma ta Yamama. So a nan ne fa asirin wato wannan bawan Allah ya fara tonuwa. Daidai daga farko Kawuwa suka kama, duba da ganin cewa shi suka fara wato zargi, kuma shine wanda yake aiki wato a wannan office da aka zauna wannan meeting da gwamna. Wannan shi dalilin da yasa suka fara kama shi, sannan sun fahimci cewa akwai wasu abubuwa da yake yi na rashin gaskiya. Daidai daga ƙarshe wato Sultan na Yamama ya biya wato wani ɗan sandan cin hanci da rashawa akan cewa a kashe wato wannan yaro. Kuma fa yes, sai da wato wani ɗan sanda ya je ya kashe wannan yaro. Duk da dai shi ma ɗan sanda daga ƙarshe sai da ya shigo hannu, sai da aka fahimci cewa ashe shi ma yana da laifi dumu-dumu a cikin abubuwan da suke faruwa. Wannan dai shine takaitaccen abubuwan da suka faru a cikin wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta. Kuma mun san da cewa shirin fa yayi kyau sosai da sosai, musamman ma fannin wato matsala da aka samu tsakankanin Mu'azzam da kuma Sultan na Yamama. Already Mu'azzam ya aure Bintu. Bintu ba ta son shi, kuma ta gaya wa Prince Bello, amma Prince Bello ya ce a'a, kawai ta auri ƙaninsa, domin in ta auri ƙaninsa kaman wato ta aure shi ne. Amma fa ina, mun san da cewa bayan wato ta auri Mu'azzam ɗin, ko wato alaƙar aure ba ta haɗa su, domin Bintu ta ƙi bari. Shi kuma Prince Bello sai ya kama wato a zuwa wajenta a ɓoye suna tattaunawa. Yadda dai babu abin da suka taɓa aikata, amma wannan zuwa da yake gaskiya ya saɓa wa wato a shari'a, kuma lalle babu shakka duka wanda ya kalli wannan abu zai matuƙar bashi haushi, sannan zai ɓata mai rai. So amma za mu so ku gaya mana me ra'ayinku game da haka. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu, sannan kuma albishirinku, wannan ƙayataccen shiri an riga da an gama haskawa a yanzu haka. Kawai dai wato ana kan aikin editing ɗinsa ne. Saboda haka idan har an yi fixing ɗin ranar da za a fara saki, insha Allah za mu sanar da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka tilo guda ɗaya da muka saba gwangwaje ku da wato sharshi akan fina-finai kala daban-daban, sharshi wato akan fina-finan Hausa da ake kawowa a nan arewacin Najeriya. Saboda haka za mu so ku rubuta mana me ra'ayinku game da wato alwashi da Sultan na Yamama ya ci wato a daidai lokacin da za a sauke mahaifinsa su bar wato wannan gari na Yamama. Me ra'ayinku game da cewa da yi duk daren daɗewa sai ya dawo ya mulki ƙasar Yamama ɗin? Za mu so ku gaya mana. Mun gode, sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon.